Muna farawa da miƙa jajenmu ga gwamna da gwamnati da al'ummar jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya da ma'aikatar sadarwa, shi Minista Bosun Tijani da EVC Aminu Maida a kan wannan ibtila'i da ya samu Kano. Magana ta farko ga matasa. Ya kamata matasa na Kano su buɗe idanunsu da ƙwaƙwalwarsu, su fahimci wane ne mai son su, wane ne mai ƙin su. An shirya muku waje inda za a samu matasa wajen miliyan 3 a koya musu aiki da kwamfuta, su samu sana'ar da za su yi. Waɗansu mutane maimakon su nuna muku ku zo ku koyi wannan sana'ar, suka ba ku kuɗi, suka koya muku, ku zo ku ƙona ku lalata. Duk masu ba ku kuɗin nan, 'ya'yansu suna waje suna koyar wannan abin. Ba abin da suka rasa don an rusa wannan. Ga special assistant nan, Zakar, ya zo ya same ni akan wannan wajen. Ya faɗa min gwamnatin Kano na ƙoƙari gwamnatin tarayya ta basu, amma abin yana ja. Ni na buga wa minista waya, na yi magana da shi, ya amsa, ya sa rana. A yau ya kamata a ce sun zo sun buɗe wajen nan, muna farin ciki, muna murna. Sai kawai muka ji an ce an kawo wajen nan hari. Babu wani dalili da za a ɗauki wajen nan a yi harinsa, banda cewa mutane ba sa son su ga ci gaban Kano, ba sa son su ga ci gaban matasan Kano. Sun fi son a bar matasanmu suna shan ƙwaya, suna sace-sace, suna daba. Idan an koya musu abin da za su samu sana'a, ba za a iya amfani da su yadda ake amfani da su ba. Saboda haka matasa da iyayen yara, ya kamata mu yi hankali, kuma mu san cewa wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Kuma kamar yadda kwamishina yake faɗa, lalle mun yi magana da minista, kuma ya ba mu tabbacin cewa, ya ma faɗi sunan kamfanin, ba zan bari in ya zo shi zai faɗa da kansa. Akwai waɗanda za su zo su sake gina wannan cikin ƙaramin lokaci. To addu'ar mu shine dukkanin abin da aka rasa a Kano, masu shago da masu gidaje da kamfanuka na gwamnati da na mutane, yadda Allah ya buɗe hanyar wannan abin ya dawo da wuri, Allah ya mayar musu da arzikinsu da wuri. Kuma waɗanda suke neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsu. Masu neman mu da sharri, Allah mai da sharri kansu. Wannan abin ya yi mana ciwo ƙwarai da gaske. Kuma dukkanin mutumin da ya san abin da aka shirya a wajen nan da amfanin da matasanmu za su yi, ya yi baƙin cikin abin da aka yi. Saboda wannan ci gaba ne sosai aka kawo jiharmu. Kuma waɗansu mutane 'yan jiha, kuma waɗanda su ne za su amfana da abin, suka rusa da hannunsu. Muna fata idan an sake ginawa, Allah ya tsare wajen, kuma kada Allah ya sake nuna mana irin wannan. Subhanakallahumma bihamdik. Kuma kada Allah ya sake nuna mana irin wannan. Muna ƙara jan kunnen matasanmu su kalli irin abin da suke yi. Wani amfani ne na ƙaramin lokaci, amma rashin amfaninsa ya fi amfaninsa yawa. Babu alkhairi a cikin wannan, kuma ba ita ce hanyar fita daga cikin abin da muke nema ba. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya yi wa al'umma abin da ya dame su.
Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shine ciyaman. Amin, amin.
Allah ya saka fara. Allah ya saka arziki. Insha Allah, insha Allah, Allah zai mayar. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Abubuwan da suka farfasa, duk abin da ya sa fasa ɗin gaba ɗaya sun farfasa shi, hatta hitar ruwan zafi da gadaje na makaranta, Allah ya sarki, duk sun farfasa shi. Suka dinga hawa. Ta rigar sa wasu da suka amma alhamdulillah da wasu abubuwa Allah ta sarki an yi da kuma na kayayyakin makaranta.
Jajen wannan abu da ya faru, kuma muna godewa Allah da ya sa cikin yara 'yan makaranta babu guda ɗaya a lokacin da abin ya faru. Wannan abu na dukiya, insha Allah, Allah zai mayar. Kuma Allah ya sa wannan ya zama kafara.
Amin.
Muna fata za ku yi ƙoƙari, Allah ya ba da hali a sake gyara wajen. Yara su ci gaba da zama da karatunsu. Kuma muna fata kada Allah ya sake nuna mana irin wannan.
Amin.
Allah mai da sabon arziki.
Amin.
Da mun san cikin gida ma duk an yi wannan sace-sacen, da akwai kayan aure da aka ɗiba, da akwai kone-kone da aka yi. Amma insha Allah, Allah zai mayar. Subhanaka Allahumma bihamdik.